Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da matakin bayar da tallafin naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa ya amince da matakin ne bayan tattaunawa da gwamnonin jihohin ƙasar nan a taron Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa ranar Alhamis. Shugaba Tinubu ya kuma amince da ware naira biliyan 155 domin sayen kayan abinci da za a raba a jihohin ƙasar nan domin rage masu raɗaɗi. Haka kuma taron ya amince da baiwa jihohin ƙasar nan haɗe da birnin Abuja naira biliyan 10 domin sayen motocin fasinja masu amfani da man CNG. Me za ku ce game da wannan tallafi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bayar? Kuna ganin waɗannan tallafin 'yan Najeriya ke da buƙata a daidai wannan lokaci da ake fama da ƙunci da matsin tattalin arziki? Ga dai wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka wallafa mana a dandalinmu na sada zumunta da ke kan Facebook tare da Adamu Abdullahi.
Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Awal Mai Shayi Ikra da ke cewa muna yaba matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na rage raɗaɗin talauci, to amma wani mataki aka ɗauka akan tsadar rayuwa, mafi ƙarancin albashi, rashin tsaro, yunwa da kuma fatara da muke ciki? Ina magana samar da wutar lantarki da ruwa? Ina magana kula da ilimin al'umma? Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ismail Abdullahi Shu'aibu Kwacewa ke dan Allah mai girma shugaban ƙasa ka dawo mana da tallafin man fetur, a nan ne kowane ɗan talaka zai amfana. Sai Sa'id Usman Ɗayyib da ke cewa duk wannan ba shi ba ne abin da al'umma ke buƙata a daidai wannan lokaci. Wancan dai maganar da kai a ranar da aka rantsar da kai ta cire tallafin man fetur ita ce ta haifar da duk wannan masifar tsadar rayuwa da ake ciki. Sai kuma wancan garka mai boda da wancan mutumin yayi wanda ya sauka kai kuma ka zo ka ɗaura, wanda har yanzu babu wani alfanu da talaka ya amfana sai masifar tsadar rayuwa da hawa farashin kayayyakin masarufi. Ra'ayin Sani Falke ko cewa yake anya kuwa shugabannin Najeriya suna son talaka hankalinsa ya kwanta? Ana cikin yunwa da talauci, maimakon ta tunanin abubuwan da za su sauƙaƙa wa al'umma sai shiririta da shirme. To wallahi wannan hanyar ba mafita ba ce sam-sam. Umar Baba Darma ku cewa yake wallahi wannan sam ba mafita ba ce, a sauƙaƙa farashin man fetur sannan a ƙayyade farashin abinci, a buɗe boda a shigo da kayan abinci, gwamnati ta sa tallafinta wajen siyarwa al'umma su samu cikin sauƙi. Injiniya Suleiman Hadi ku cewa ke kawai kuɗaɗenmu na tallafin man fetur za a da mana da shi, wannan ne kaɗai zai sauƙaƙa halin da muke ciki, a daina bawa gwamnoni domin babu abin da za su amfanarwa da talaka. Za mu kammala karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Nazir Imam Saraki da ke cewa duk wani tallafi da ba na man fetur ba ba zai sauya komai ba kuma ba zai amfana da 'yan Najeriya ba. Kawai dai kuna yi ne domin azurta kawunan ku. Wai za a raba mutane abinci domin mayar da su mabarata maimakon a sauko da shi ta yadda kowa zai iya samu cikin sauƙi. Amma an tsaya ana ta wasan kwaikwayo da rayukan al'umma. Ya kamata 'yan majalisu su taka wa shugaban ƙasa birki akan irin waɗannan manufofin nasa da ke ci gaba da ƙuntatawa 'yan Najeriya. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahama TV da rediyo da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi a labaran Rahama.